Assalamu alaikum. Ga labaran duniya, mai karantawa Nasiru Ɗanladi Gusau. Amma da farko ga kanunsu. Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya ajiye mataimakin Sanata Abubakar Umar Tafidan Kebbi. Mutane biyar ne haɗi da wasu ma'aikatan gini su huɗu da wani ɗalibin makarantar firamare suka mutu a Kano. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta ta ayyana Ademola Adeleke a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Osun. Yanzu kuma ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya dakatar da mataimakinsa Sanata Abubakar Umar Tafidan Kebbi, inda ya ɗauki Alhaji Ibrahim Muhammad Augie a matsayin mataimakinsa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ya yi wannan zaɓin ne a ranar Lahadin da ta gabata da dare a masaukin shugaban ƙasa da ke garin Birnin Kebbi, lokacin da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar mulkin Augie ta jihar suka kai masa ziyarar godiya. Da yake jawabi akan dalilin canza mataimakin a madadin gwamnan, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC Alhaji Suleiman Muhammad Argungu ya bayyana cewa ƙudurin ya biyo bayan irin shawarwarin da ya karɓa dangane da yadda tsohon gwamnan da aka ajiye, Sanata Abubakar Umar Tafida, ke gudanar da aikinsa. Mutane biyar ne haɗi da wasu mutum huɗu masu aikin gini da kuma wani yaro ɗan makarantar firamare suka mutu a cikin wasu ginuka biyu da suka rushe a jihar Kano. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar da ta gabata a yankin Gada da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Kumbotso da kuma Kurna da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Fagge ta jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf, ya sanar da hakan a cikin wani bayani da aka fitar a ranar Lahadi. Yusuf ya ce lamarin na farko da ya faru ya faru ne da misalin ƙarfe 2:30 na da minti 4 na rana a Gaida, kusa da wani gidan mai, inda wani gini da ba a kammala ba ya ruguzawa ma'aikata su shidda. Ya ce biyu daga cikin ma'aikatan da aka fi sani da Muhammad Hassan mai shekaru 17 da Khalid Abubakar mai 19 an sami nasarar ceto su a raye, inda sauran mutum huɗu da aka same su cikin wani mawuyacin hali daga bisani kuma suka ce gagarin. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta ta bayyana gwamnan jihar Osun da aka dakatar, Ademola Adeleke, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna na jihar a shekarar 2026. Da yake sanar da sakamakon zaɓen, jami'in kula da zaɓe Farfesa Joshua Ogunwole, wanda shine shugaban jami'ar tarayya da ke Oye Ekiti, ya ce Adeleke, ɗan takarar jam'iyyar Accord, ya samu ƙuri'u 511,067, inda ya yi nasara ga abokin karawarsa Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC, wanda ya samu ƙuri'u 444,815. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta kama tare da tsare wani jami'in ɗan sanda wanda ake zargin ya harbi wani mai aikin sufuri farar hula a ƙafa a wurin binciken masu ababen hawa a ƙaramar hukumar mulkin Riyom da ke jihar. Lamarin ya faru ne a ranar 11 ga watan Agusta, a lokacin da ɗan kasuwar da aka fi sani da Ɗanladi ya tsaya a wurin da ake binciken sa'ilin da yake cikin sufurin kayan marmari a cikin motarsa zuwa kudu maso gabas ɗin ƙasar nan. Mai magana da yawun rundunar, SP Alfad Alabo, ya tabbatar da kamun a ranar Lahadi, inda yake bayyana cewa an kama jami'in kuma an ɗauke sa zuwa wurin da aka tsare shi. Ya ce babban jami'in ofishin 'yan sanda mai kula da yankin Riyom nan take ya gabatar da lamarin bayan samun bayanan afkuwar lamarin. Bankin Farko da ke ƙasar nan zai ƙaddamar da wani shiri na inganta rayuwar masu karɓar fansho. Bankin ya ce za a gudanar da shirin ne tsakanin 18 ga watan Agusta da kuma 3 ga watan Satumba shekarar 2026. Tsarin inganta kuɗaɗen fansho na daga cikin shirarwar da za su samar da tsarin inganta sha'anin karɓar fansho ga al'ummar da suka ajiye aiki. Ƙarshen labarun kenan, amma kafin in yi sallama da ku ga mahimmancin kanun labarun. Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya ajiye mataimakinsa Sanata Abubakar Umar Tafidan Kebbi. Mutane biyan ne haɗi da wasu ma'aikatan gini su huɗu da wani ɗalibin makarantar firamare suka mutu a jihar Kano. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta ta ayyana Ademola Adeleke a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Osun.